Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنتم وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallah, Allah ya saka da alkhairi. Za mu shiga abin da ya kawo mu a wannan wurin shine gabatar da nasiha da jan hankali zuwa gare mu. Malamin da zai gabatar muna da wannan shine Malam Rufa'i Ahmad Liman daga Sokoto, wanda yake malami ne na Islamiyya wanda yake Port International School Sokoto. Ila wasu da dama ba su taɓa jin sunanta ba ko? Port International School, wanda yake wannan malami ne a ɓangaren Islamiyya ta wannan makaranta. Makaranta ce wadda a halin yanzu tana cikin makarantun da suke gogayya kuma suke tashe a cikin garin Sokoto. In an ka ce ɗaya biyu to su ne, ko ɗaya biyu uku suna dai ka gogayya. Su ja da su da Biriliyan da ina ne haka annan suna ta taka-taka, kowa na jan wani. An gane ko? So haka makaranta ce babba da tana ta gogayya gabatar da ilimi na zamani da na addini a cikin faɗin wannan jiha. Saboda haka malam zai gabatar muna da darasi wanda yake shine amfanin waya, amfanin waya da rashin amfaninta ga al'umma ko kuma matasa, wanda yake wannan abu ne ya zama mun samu yanayi la muhala sai mun riƙa waya ga mahi yawan matakai da muke akai, kuma sai mun yi amfani da ita a wasu abubuwa daban-daban. To menene amfaninta? Dole tana da amfani, sannan tana da rashin amfani wanda yake wasu abubuwa a bayyane suke na amfaninta, sannan wasu kuma ɓoye suke sai an zaƙulo mana su, sannan wasu abubuwa na rashin amfaninta a bayyane suke, wasu kuma a ɓoye suke. Don hakan ga mallam yana daga cikin waɗanda suka ƙware suka goge cikin hulɗa da wannan wayoyi na zamani. Don hakan ga da wannan ne muka ga cewa ya kamata mu gayyato shi a cikin ilimin da yake da na wayoyi na zamani da harkar da ake amfani da ita, to shi karantar da mu, ya wayan muna da kai amfaninta da rashin amfaninta, musamman a rayuwarmu ta musulmi kuma matasa. Ga munan matasa ne muna amfani da ita, wasu ma ba mu mallake ta ba, muna so mu mallaka. Ya za mu yi amfani da ita domin mu ci gajiyar romon da ake samu nata a nan duniya kuma mu amfana da ita a lahira? Domin idan ba mu yi hankali ba, da yawa wasu mu wannan matsalar tata ta waya ɗaya za ta isa ta halaka mu a ranar alkiyama. Allah maɗaukakin sarki shi mu da kariya kuma mu tsari. Malam akan maka Allah, bismillah, tafaddal mashkur. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A daidai wannan lokacin, a wannan ranar ta Alhamis, 1 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktoba, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. A cikin wannan makarantar ta Al-Hisan College of Advanced Studies, wadda ke a cikin wannan garin na Sifawa, da kuma taruwar Government Girls Day, both secondary section and primary section, domin gabatar da nasiha ko wa'azi ko lecture, muhabara mai take da amfanin waya da kuma haɗarinta ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman matasa. Me yasa aka zaɓi wannan taken? Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, duba da yanayin da muke cikin shi. We live in a time of human advancement. Ci gaba ne ake cikin shi a yau cikin duniya ta kowane fanni na rayuwa. So kuma wannan wayar ta kasance aba ce ba makawa, dole kowane ɗaya daga cikinmu zai riƙa ta, musamman idan akwai buƙatar riƙa wayar a cikin rayuwa. Sannan wannan ta kasance ni'ima ce mai girma daga wurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wadda ba makawa za a yi muna tambaya akan ta gobe kiyama. Duk wani wanda ya kasance ya mallaki wayar hannu a hannun shi, ƙarami ne ko babba, babu ko shakka ya kwanda sanin cewa akwai lokacin da zai tsaya gaban Allah Maɗaukakin Sarki, akwai lokacin da za ta tsaya gaban Allah Maɗaukakin Sarki, saboda Allah ya yi mishi, ya yi mata tambaya akan dukkanin abun da ta aikata ko ya aikata a cikin wannan wayar, wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka a cikin rayuwa. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani a Suratul Takathur cewa: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im." Lalle tabbas za a yi muku tambaya a wannan wunin na ranar alƙiyama game da ni'imomin da Allah ya baku cikin rayuwa. So wannan jawwal ko alhatif fi lugatil arabiyya ana kiranta jawwal ko kuma hatif ko jawwala a yaren Larabci, wanda a Hausa muke kiranta da wayar hannu, wanda a Turanci muke kiranta da mobile phone ko kuma smartphone despite of any category or kind take a cikin shi. So wannan wayar tabbas ni'ima ce, kuma tabbas za a yi ma kowanne ɗaya daga cikin mu tambaya a kanta. Ita tambaya a ranar alkiyama game da dukkanin abin da bayi suke aikatawa dole ne a cikin rayuwa, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani har wa yau cewa waqifuhum innahum mas'ulun, ku dakatar da su, lallai su abun tambaya ne. Ba wanda zai shiga gidan aljanna ko ya shiga a gidan wuta dole sai fa ya fuskanci wasu tambayoyi daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. So waɗannan tambayoyin Maɗaukakin Sarki a kansu. So sa'an nan ita wannan wayar ta kasance a wannan lokacin da muke rayuwa kowa na amfani da ita gwargwadon yadda abin ya bayyana gare shi a cikin rayuwa. Wasu suna amfani da waya domin ya san yadda za su yi amfani da wannan wayar saboda ya kasance su ribantu da albarkar da ke cikinta, su samu abin da ake samu a cikinta. Me yasa? Saboda a wannan lokacin da muke rayuwa a yau, kowa za mu gan shi, maza da mata, yara da manya, da iyaye da malamai, waɗanda ba su da wayar so suke yi su same ta. Su yara ƙanana so suke su ga me abin da ake a cikin wannan wayar don su ma su mallake ta, ya kasance suna wannan abin da suka ga manyan suna aikatawa a ciki. So kasancewar mu musulmai ne, sannan babu wata ni'ima da ta kai ni'ima ta addinin musulunci a cikin rayuwa. Da mu ka samu kanka matsayinka na musulmi, so ya kamata kama Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Sannan kamar yadda yake a cikin ma'ana ta addinin musulunci, ma'anar Islam, kamar yadda malamai suka ba da definitions na abin da ake nufi da al-Islam, shine huwa al-istislamu lillahi bitawhid, shine mutum ya miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta fuskar kaɗaita shi kaɗai da bauta, walin qiyadu lahu bi ta'a, sa'annan mutum ya jayu zuwa ga biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki, wal khulus min ash-shirk, sa'annan mutum ya tsarkaka ya kuɓuta daga shirka, shine haɗa Allah da wani a cikin bauta, imma ƙaramar shirka, imma babbar shirka. Sa'annan wa Allah yu'badullah, kuma kada a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abunda Allah ya shar'anta ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bisa ga wannan, idan mun fahimci wannan, za mu gane cewa ibada wannan ba zai yi mu yi ta yadda ranmu yake buƙata ba. Dole sai mun yi ta idan muna son Allah ya karɓe ta mu samu tsira a gobe kiyama, kamar yadda Allah ya karantar ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin wasu baituka ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bisa ga wannan, alaina an na'budu Allah subhanahu wa ta'ala kama shara'a Allah aw rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi mu bauta ma Allah kamar yadda Allah ya umarni ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam. So idan ya zamo ga ibada, dole za mu yi ta kamar yadda Alƙur'ani ya karantar ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So a nan ne kaɗai ya taƙaitu gare mu ya kasance muna bauta accordingly daga Ƙur'ani ko sunna, banda sauran al'amuran rayuwa la. Hatta da al'amuran rayuwarmu gabaki ɗaya ana so mu tafiyar da su ne kamar yadda addinin musulunci ya gindaya, saboda shine addini da ya kasance cike da hikimomi. Duk abin da ya ce a aikata, zaka tarar da akwai hikima a cikin aikata wannan abun. Ba kaɗai abu ne da ya kasance mutum zai ɗauka babu wani hikima a cikin shi ba. Ashe hatta da sutura, yadda za mu sanya sutura, ya kamata ya kasance muna sanyawa kamar yadda addinin musulunci ya karantar da mu. Ya ake magana da mahaifan ne, ya ake magana da malamai, ya ake magana da waɗanda ya kasance sun girme ka, sun girme ki a cikin rayuwa. Duka wannan musulunci ya karantar suwa. Wala taqul lahumu uff wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wannan fi janibil aba'i wal ummahat, ta fuskar mahaifan ne gabaki ɗayan su. Idan aka zo wurin malamai, su ma dole suna buƙatar mutuntawa, saboda ilimin ka ya samu albarka a cikin rayuwa. Sannan wannan ilimin, we are not just talking about ilimi na addinin musulunci, but duka, whether conventional section, Western education, ko kuma ya kasance Islamic education, duka we are talking about it, dukkanin su gabaki ɗaya.
Malaminka wannan fa, he is your mathematics teacher, our English teacher, our economics teacher, any teacher, dole kasance he deserves some respect from you as a student. Yana buƙatar mutuntawa a wurinka a matsayinka na ɗalibi ko matsayinka na ɗaliba cikin rayuwa. Wanda wannan mutuntawan shine abin da zai ja maka ilimin. Waya tana da ƙa'idojinta a sunnar Manzon Allah. Ba kaɗai yadda na ga dama ba, idan an siya min ko na siya da kuɗi na, zan dinga amfani da ita as I wish, yadda na ga dama cikin rayuwata. La, mu yi magana ta addinin Musulunci, komai za mu yi sai mun ɗora shi kan mizani na kiyama. Kana tamani ko kina tamanin kina ayyukan alkhairi, sai ke tarar da a gobe kiyama duk abun da kika yi, abun da kai ya kasance ɓatacce ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ula'ika alladhina yahsabuna annahum yahsinuna sun'a, su ne waɗanda suke tamanin sun yi ayyukan alkhairi, duk abin da suke cikin rayuwa na ƙwarai ne, Allah ya karɓa, amma sai su tarar a ranar kiyama fa duka Allah baya son abin da suka aikata a dalilin wannan wayar. Shi yasa ita waya ni'ima ce, a wani ɓangare kuma ni'ima ce, azaba ce, aibu ne ga mutum a gobe kiyama. So ya kamata ka sanya kake amfani da waya, ya kamata ka sanya kake amfani da waya, whether you are small or big, whether you are father or mother, ko ya kake, ka san da cewa me ya kamata yi an amfani da wannan wayar dan in ci moriyarta a cikin rayuwa, ta amfanar da ni. Shi yasa there are very various perspectives from Islamic scholars and non-Islamic scholars game da yadda ake amfani da waya, inda zaka tarar da psychologist, physiologist, sociologist, scientist duka suna bayanin me amfanin wayar nan, sa'annan me danjarta ga rayuwar bawa a cikin rayuwar shi. Sa'annan malamanmu na addinin Musulunci, kamar malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman fiqhu, sun gindaye dokoki da sharuɗa da ake buƙatar wanda yake amfani da smartphone, mobile phone, ya kasance ya san su a cikin rayuwar shi, saboda ta amfane shi a gobe kiyama. Domin kai musulmi, duk abin da baya amfaninka, wallahi al'azim, ba abin da fi maka illa ka nisanta kanka gare shi cikin rayuwa. Idan ba haka ba, wata rana za ka yi kuka a lokacin da bai amfaninka. Yau mai tazakkarul insan wa anna lahu dhikra, a ranar da mutum bai amfane shi ba saboda lokaci ya riga da ya ƙure. So an samu wannan, babu ko shakka. Shi yasa za mu ambata, duba da lokaci, wasu abubuwa daga cikin amfani da fa'idojin da wannan wayar take da a cikin rayuwarsu. Saboda yau alhamdulillah muna shiga a cikinta, mun san me ake nufi da ita, sa'annan mun san taya take halakar da mutum a cikin rayuwar shi idan muka yi applying da wasu formulas da malamai suke bamu a cikin addinin Musulunci, haka ma da malamai da suka koyar da mu fanni na zamantakewar rayuwa, wato ilimin zamani. So bisa ga wannan, ya ku ƴan uwa ɗalibai da al'umma gabaki ɗaya, hunaka alfawaid kathira lil jawwal, akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa ga wannan wayar, waɗanda za mu ambata kamar guda uku ko zuwa huɗu a cikinsu. Na farko, taysir tawasul was-silat al-ijtima'iyya, wato sauƙaƙe hanyoyi na sadarwa da kuma samun zamantakewa ta al'umma, wato a cikin society na al'umma a yau da kullum. Taya inda aka samu a Sheikh Dr. Salih ibn Ghanim As-Sadlan, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi mishi rahama, yake ambatawa a cikin wata lecture da ya gabatar, yake cewa min ni'matillahi ala ibadihi, yana daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki akan bayin shi, taisiru subul ittisal, sauƙaƙe hanyoyi na sadarwa, hanyoyi na samun lada, hanyoyi na samun haɗaka da haɗa zamantakewa tsakanin al'ummomi. Sai ka tarar da a dalilin waya wasu mutane a wasu ƙasashe, a wasu garuruwa masu nisa, sai kasance kun samu wata zamantakewa a tsakaninsu, kun samu wata hulɗa a tsakaninsu a cikin rayuwa. Wa min dhalika al-hatif al-jawwal, daga cikin wannan hanyoyin da aka sauwaƙe akwai wannan wayar ta hannu da muke riƙawa, wadda zaka tarar da fi jabi saghir wal kabir, a cikin aljuhaina manya da ƙanana, duka kowa yana riƙawa a yau. Alladhi asbaha wasilatul lisratir rahim, wadda a yau ita wannan wayar ta kasance wata hanya ce ta sadar da zumunta. Zumunta na muna haɗarin yanke zumunta.
Da haɗarin da ke cikin rashin sadar da zumuntar 'yan uwa. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum? Shin wai yanzu kun kusa ya kasance ku yi ɓanna a doron ƙasa, ku yanke zumuntar 'yan uwanku, ba kwa zuwa ziyartar juna, ba kya zuwa da ke cewa ta kasance rataye take ga al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Sai zumunta take roƙon Allah Maɗaukakin sarki da lokacin da Allah ya tambaye ta cewa, shin kin yadda in sadar da duk wanda ya sadar da ke da rahamata, sa'annan in katse duk wanda ya katse ki daga rahamata? Ta ce, eh rabbi, ya Ubangiji, na yadda da wannan. Shi yasa duk wanda take sadar da zumunta, wanda yake sadar da zumuntan ƴan uwan shi, wannan zai samu rahamar Allah. Idan kuma ka yanke, ka yanke kanka daga rahamar Allah madaukakin sarki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So daga cikin hanyoyi, duba da yanayin rayuwa, musamman irin wannan ƙasar tamu, hanyoyi sun kasance ba su da kyau. Akwai barazana, akwai firgici idan zaka ce ko zaki ce ki tafi ziyara daga wannan jihar zuwa wancan jihar, ko daga wannan ƙauyen zuwa wancan ƙauyen. So sai ya kasance ita ma wannan wayar a sunnar Annabi Muhammad, idan ka ɗauke ta, kika ɗauke ta da niyyar yin zumuntar 'yan uwanki da ke nesa a wurinku, 'yan uwanka da ke nesa a wurinku, Allah zai baka lada, in ji malaman sunna, duba da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin bayanin da malaman wannan zamanin da suka tarar da waya a ciki suka yi bayani, kamar irin su a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, da Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, da irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da irin su Sheikh Hamud Tuwaijiri, da irin su Sheikh Salih ibn Muhammad Al-Munajjid, hafizahumullahu azza wa jalla wa rahimallahu subhanahu wa ta'ala lil mauta minhum. So wannan na daga cikin hanyoyin za ka yi amfani da waya, za ki yi amfani da waya don sadar da zumuntan 'yan uwanki, abokanan juna da sauransu. Wattawasul bainal ahl wal ashab, da kuma samun zamantakewa, yin waya, ganawa, zantawa a tsakanin ahalinku, ahalinka, ahalinki da naku, da kuma abokanai cikin rayuwa. Wa tafaqqudul ahwal, da duba da tambayar halukan mutane, ya wani suke ne, ya wurinku yake ne, ya garinku, ina fatar kowa yana lafiya. Duk a dalilin waya mutum zai wannan, daga cikin amfanin ta kenan. Wa taysiru kathir min al masalih, da kuma sauƙaƙe abubuwa da yawa daga cikin activities na mutane na yau da kullum cikin rayuwa. Wal ilmin nafi'a, gaggawa da kuma saurin cimma ilimoma masu amfani a cikin rayuwa. Waɗannan ilimukan na addini da kuma na zamani, inda ya kasance a cikin wannan wayar akwai websites da yawa, akwai social media platforms masu yawa inda za ka shiga, akwai applications masu yawa inda za ka shiga, ya kasance littafai ne kake so ka ɗauko, wasu bayanai ne kake so ka ɗauko game da abun da ya shafi ilimi da kake wato nema, imma ɓangaren boko, imma ɓangare na addinin musulunci. Za ka iya saukar da littafai masu ɗimbin yawa. A iya baku assignment ko wani homework da za ka je gida ka je ka yi, ko presentation ko project da ake duka a yau, wanda ke karatu a university da sauransu. Wannan fa duka za ka yi amfani da wannan wayar ya kasance ka cin musu a cikin aminci, sannan ka ƙara wannan binciken successfully without any problem, lafiya ƙalau ga baki ɗaya, idan ya kasance ka san yadda za ka yi amfani da wannan wayar don ka samu cin more ta a cikin rayuwa. Inda aka samu a Dr. Nasir Al-Umar yake cewa ila anna wasa'il al-ittisal al-haditha, cewa waɗannan hanyoyin ko kafofi na yaɗa bayanai na zamani, wanda waya tana daga cikinsu, da ta za ka yi amfani ka yi shiga duk inda kake buƙata, ka je ka samu wani amfani cikin rayuwarka. Wa min hal jawwal, sai ce daga cikinsu akwai waya, wanda mun san akwai laptops wannan fa da ake amfani, desktop, duk ga sunan birjit dai. Wannan fa kwamfuta ce za ka yi amfani da ita, wayar hannu ce wannan fa, me duka don ka samu cimma wani abu da kake nema a cikin rayuwarka. Saboda kai saurayi ne, ke yarinya ce a cikin rayuwarki, sannan kina da wasu goals and objectives da kake so ka cimma cikin rayuwa. Now you are coming to school, kana zuwa makaranta, kana karatu, wani course ne ko wani ɓangare ne, kana da wani future ambition naka da kake so ka cimma nan gaba. Wa'inda idan ka lura, duk wa'inda ya kasance sun cimma Abin da suka cimma a cikin rayuwa, sun cin mushi ne ta hanyar amfani da damar su a wannan lokacin da suke cikin rayuwarsu. Wanda ka tarar da shi ya zama ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, babban malami ne, har ya kai martaba ta profesa wannan ko emeritus ne a gefen boko ne, duka ya cin mushi ne ta fuskar amfani da damar da ya samu. Wannan wayar da kake riƙe da ita, kana amfani da ita ta fuskar da bata dace ba, ita su suka yi amfani da ita suka cimma abin da suka cimma a cikin rayuwarsu. Yumkinu an takuna jisran lil ilmin nafi'. Zai yi kasance ita wannan wayar ta kasance wata gada ce da za ta iya kai ka zuwa ga samun ilimi mai amfani, ilimi mai amfani a cikin rayuwa ta nan duniya da kuma gobe kiyama. Wa yumkin lidda'i na addinin musulunci zuwa ga sasannin duniya masu ɗimbin yawa a dalilin wannan wayar da muke amfani da ita, wanda don wannan aka yi ta. Kai a matsayinka na musulmi, ya kasance kana amfani da ita ne don ta taimake ka don cimma wannan muradin naka a cikin rayuwa. Wannan shi ake buƙata gare ka. Taya mimma kana ya ta'azzaru fil madi, idan kai duba da yadda abin yake wuyata a zamuna da suka wuce, wanda misali a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗanda ke baya shi cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da dai sauran malamai gabaki ɗaya, a wancan lokacin kafin ka iya nemo ilimi na addinin musulunci sai ka taka daga wannan garin zuwa wancan garin, ko daga wannan ƙasar zuwa waccan ƙasar, a ƙafafa za a je ko kuma akan abun hawa, in ma doki ne ko kuma sauran abubuwan hawa da ya kasance suna da su a wancan lokacin. Sannan yaɗa karatun yakan zama ga ɗalibai neman ilimi gare su abun ya zama wahala sosai. Sai idan an zo aikin hajji ne ɗalibai za su tara tambayoyi masu ɗimbin yawa da suke so son malamai, saboda sun san malamai na zuwa aikin hajji a duk shekara a garin Makka. Za ka tare da ɗalibai sun fi 10,000 suna bin malami ɗaya suna mashi tambaya ta addinin musulunci. So kaga a lokacin su abun na da wahala sosai, amma a wannan lokacin namu yana da wahala ne? Ba da. Za ka shiga a cikin wayar ka ɗauki karatuka masu ɗimbin yawa na malamai, abin da ke da alaƙa da darasin da kake koyo, abin da yake da alaƙa da ilimin da kake so ka samu a cikin rayuwarka. Sannan za ka iya kiran malam wane ko malama wance ta baki amsa, ta baka amsa kan tambayar da ke gare ka ta addini ko ta zamani. Kana lamban malaminku na makarantar boko da ke koyar da kai course kaza, subject kaza, za ka yi mishi tambaya lafiya kalau kuma ya baka amsa. Wanda da wancan lokacin ne suna da wannan damar ba su da ita, amma mu kuma Allah ya ba mu ita yanzu, me yasa ba za mu yi amfani da ita ba don mu cimma wannan damar cikin rayuwa? Tare da cewa addinin musulunci ya kira na alƙur'ani ko hadisan manzon Allah a dawo zuwa ga halayen kirki, a zamo mutane nagari, a zamo al'umma ta ƙware a cikin rayuwa, aikin kiran mutane zuwa ga ayyukan alkhairi, sa'annan su hana su aikata miyagun ayyuka cikin rayuwa. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance zaɓaɓɓiya daga cikin al'ummomi gabaki ɗaya. Sai da aka duba duk al'ummomi sallam, sai Allah ya zaɓe mu ya bar mu na daban daga cikin sauran al'ummomi gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda mun kasance muna kira zuwa ga alkhairi, muna hana miyagun ayyuka, wanda wannan yana samuwa ne ta fuskar karantarwa da ake yi, wa'azuka da ake yi, huɗuba da ake yi, nasa'ih da ake gabatarsuwa, duka wannan. So a dalilin waya ma aka yi wannan a cikin rayuwa a yau, wanda aka samu hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Jami' Saghir da kuma Silsila as-Sahiha da kuma Sunan Abi Dawud. Annabi Muhammad yake cewa man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya nuni zuwa ga aikata wani aikin alkhairi to yana da kwatankwacin ladar wanda ya wannan aikin na alkhairi, min ghairi an yanqasu min ujurihim shay'a, ba tare da an rage komai a cikin ladar su ba gabaki ɗaya. So idan ka koyar da wani, ka tura mishi wani karatu ne cikin waya through WhatsApp, through maybe Facebook ko Instagram, duk waɗannan social media platforms gabaki ɗaya, ya amfanu abinda zai taimake shi kan samun aljanna ko kuma samun wani abu a cikin duniya, kana da lada a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ya zaka samu wannan? Ta amfani da wannan wayar. So.
To muna cimma ilimuka masu ɗimbin yawa a dalilin wannan a yaɗa karatuka. Gashi nan za mu samu karatukan malamai from foreign countries, ƙasashe da ya kasance ba nan ba, in ma European countries, Asian countries, wannan duka da Jaziratul Arab wannan ba, Arab Peninsula duka, sai ka tarar da daga Saudiya wani karatu ka same shi. Huɗubar da ake a masallacin harami na Makka ko na Madina, sai ka same ta kana a nan cikin Najeriya a cikin can Imam Manchester University, Harvard University da ya kasance a ƙasashen Turai ne wannan fa, sai ka samu wani karatu da yake da alaƙa da field inda kake karatu a jami'a. Ko a yanzu nan ma a matsayinka na secondary school abun nan student, za ka samu wannan cikin rayuwarka, sai ƙara maka wani ilimi game da wannan subject ɗin naku da ake koyar da kai, wanda ko da ka je jami'a sai ka tarar da kana karatun lafiya ƙalau, because saboda a can farko da man tun kana secondary ka riga da ka san wannan a dalilin amfani da waya. So yana daga cikin hanyoyin da ake so a bi wurin samun wannan cikin rayuwa. Ya faɗi wannan ne a cikin wata wato wani rubutu da yi da mishi take da at-taqniya bainal ijabiyat was salbiyat. Na uku daga cikin amfanin wannan wayar, taysirul a'mal wat tijarat, sauƙaƙe hanyoyi na samun ayyuka da kuma kasuwanci, wanda a dalilin wannan wayar a yau ayyuka sun sauwaƙu sosai a cikin rayuwa. Kuma ce ga wa'annan technological advancement an samu ci gaba mai ɗimbin yawa a wurin ayyuka na yau da kullum, na zamani da kuma addini. Inda zai kasance mu dubi ko da a ce misali da ni'ima ta mota wannan fa, ko mashin, ko duk wani abu da yake da alaƙa da wannan ci gaban da aka samu na technology, na kimiyyar yau ɗin nan da ake amfani da ita a cikin rayuwa, yana sauƙe muna wurin isar da abubuwa masu ɗimbin yawa a cikin rayuwa, wanda ya kai da fil jawwal natajir wa nadhil fulus kathira nadhil mal kathira mutanawwi'a fi hayatina. Ma iya samun kuɗaɗe mai kasuwanci a dalilin amfani da wannan wayar. Kaga wanda ya kasance ko da ta zamo ta yi amfani da waya don yaɗa kasuwancinta, ta samu kuɗaɗe ko ya samu kuɗaɗe, yanzu ya ci moriyar waya a cikin rayuwar shi. Amma idan ya zama fa wani wannan fa ne, sai kasance mai mutum ya yi hasara a cikin rayuwa. Akwai digital marketing da yawa da ake a yau, wani abun nan online businesses da ake da yawa yau a dalilin wannan wayar. Kaga wa'inda ya kasance idan sun bi wannan kasuwancin bisa ga fuska ingantacciya ta addinin musulunci, sun ribantu a cikin rayuwa. Zaka iya yaɗa product ɗinka da kake so ka siyar, mutane su siya wannan fa, ko ka yi tallar shi wannan duka a dalilin amfani da waya, ko a dalilin amfani ka samu. Ya dhukuru Dr. Abdullahi ibn Abdul Aziz Al-Yusuf yake ambatawa fi kitabe a cikin littafinsa Al-Fiqh wal Ittisalat a shafi na 45, yake cewa al-jawwal sahala kathiran min al-mu'amalat at-tijariyya. Waya ta sauwaƙe da yawa cikin mu'amaloli na kasuwanci, hanyar samun kuɗi. Da a ce can farko a wancan lokacin ko a wannan lokacin sai ka taka ka je kasuwa ka buɗe shagonka, ko ka je provision ɗinka ka buɗe shi, ka kasa kayayyakin sayarwarka a siya. So amma a yau kana zuwa a kasuwa kana sayarwa, kuma za ka yi amfani da wayar taka ka yaɗa wannan abun da kake sayarwa, mutane su gani su biyo ta hanyar wannan tallar, sa'annan ka samu kuɗinka kuma ta hanya ta halali. So duka waya ta kasance daga cikin hanyoyin da ake samun sauwaƙe al'amura na kasuwanci. Wa ajjala fi injadul a'mal, sa'annan tana gaggautawa wurin isar da da yawa cikin ayyuka na yau da kullum. Wa qallala min al-juhd wal waqt al-mabdhul fiha, sa'annan ta sauwaƙe ƙoƙari da kuma lokaci da ake isarwa ake bayarwa don cimma wannan kasuwancin, don cimma wannan muradin na rayuwa a dalilin amfani da waya. Wa hada min at-taysir alladhi ja'at bihi shari'a, wannan yana daga cikin sauƙin da shari'ar musulunci ta zo da shi a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na hudu daga cikin amfanin wannan wayar, taysir turuq tahsil al-ulum ad-dunyawiyya wad-diniyya wal bahth, sauwaƙe hanyoyi na samun ilmuka na addini da kuma na zamani da kuma bincike. Inda zai kasancewa haifa annal jawwal tusahil turuq ta'lim wa ta'allum al-ulum an-nafi'a wal buhuth fi mukhtalif al-turuq. Waya ta sauwaƙe hanyoyi na neman ilimi da kuma koyarwa da samun ilmuka masu amfani da kuma bincike a yau ta fuskoki da yawa, ta ilmuka da yawa a cikin rayuwa. Inda zai zama to a yau ana online courses ko kuma distance learning ko kuma e-learning, inda zai zamo malami ne yana zaune a ƙasar America ko a Germany ko yana zaune a ƙasar Saudiya, amma kuma ya buɗe wani online class. Wannan ci gaban na waya da zai kasance koyi ilimuka masu ɗimbin yawa a cikin rayuwa. Kana a cikin ƙauyenku, kana cikin garinku, kana a cikin ƙasarku ba tare da ka je waccan ƙasar ba, inda ana koyar da Alƙur'ani ta wayan nan fa. Malami zai baka lokaci kai ku zauna. Wasu malamai ma kyauta suke wannan, ba sai ka ba da komai ba a cikin kuɗi wannan fa, saboda mu yaɗa addinin musulunci. Su me yasa ba ma amfani da wannan cikin rayuwa? Inda zai kai da bincike kake so ka yi, ga sunan Wikipedia ne, Google ne, websites ne, majallat ne da yawa zaka shiga. Yau da yawa da ake wato ɗora ma ɗaliban da ke karatu a jami'a, before ka ƙare karatu a university dole sai ka yi project wanda amma amfani da wannan waye ya sauke maka ka ɗauka materials, littattafai da yawa, ya kasance ka rubutu, sai ka samu mai grade kyakkyawa a dalilin wannan. An baku assignment ne, da waya za ka yi amfani, ka je ka ɗauko, ka karanta, ka sani, ka fahimta, sannan ka rubuta, sannan za ka yi defending in kanka a gaban malami ko a gaban kowaye. So duka ana wannan a yau, inda za ka tarar da ga sunan da yawa universities da yawa da aka buɗe yanzu online ake koyarwa. Akwai wani university, Northern University, ga sunan da yawa cikin ƙasashe na duniya, haka ma a cikin Najeriya. Sai ka samu digiri ɗinka a yau kana zaune a gida. Kawai za ka dinga attending in lecture ne, za ka dinga halartar wannan karatun ne. Wasu meeting da ake da yawa masu amfani duka malamai na ana ta ƙara wayan musu ilimi game da abin da shafi wannan karatun. Ɗalibai su ma haka su zauna, malami na yi kana yi, ko ana wannan meeting ko wannan conference kana iya gani wani sako da yawa mai amfani cikin rayuwa. Idan dai kai ɗalibi ilimi ne, kana so ka samu ilimi, yau Allah Maɗaukakin sarki ya sahale, ya hore, ya sauƙaƙe hanyoyin samun ilimi a dalilin amfani da waya a cikin rayuwa. Wannan wayar hannu, amma fa ga wanda ya fahimta, ya san hanyoyin da ake amfani da ta cikin rayuwa. So wannan na daga cikin amfanukanta da kuma hanyoyin da ake so a samu cikin wannan. والدروس الهوائية من حيث يتعلم الطالب العلوم من بلاد بعيدة ومن علماء كبار. Ta yadda mutum zai samu darussa, ilimuka masu ɗimbin yawa daga wurin malamai manya-manya na ƙasashen duniya, imma musulmai ko kuma kafirai. Wanda mu ɗauki misali, ko da a ce ga YouTube, abin da ke da alaƙa da nursing da wani abu da ke da alaƙa da health misali, duka babu yadda za a yi ka ce ka yi read and pass ka wuce, sannan ka zamo consultant ko kuma ka zama wani likita da zai kasance ana zo ana gaya maka ga matsalar da ke damuna, sa'an nan ya baka magani ko ya ɗora ka bisa ga hanyoyin da zai kasance mi idan ka bi su za ka samu sauƙi, ka samu waraka game da rashin lafiyar da ke damunka. Anya ko wanda zai zo ya ƙi karatu, ya biye makallan fina-finai, sauraron kaɗe-kaɗe, duba da wasu postings da ake yi, zai iya ko zama dakta a dalilin biye ma wannan shirme a cikin rayuwa idan bai karatu ba? Babu yadda za a yi. Dole sai ka je ne ka zauna ka yi karatu, ka bi littafi bayan littafi, formula bayan formula, ka fahimci abin da ake nufi a cikin wannan. So duka Allah ya sauwaƙe muna, mu da ke so mu yi karatu, muna da buruka masu ɗimbin yawa a nan. So nake na zama injiniya, so nake in zama likita, so nake in zama pilot, so nake in zama kaza duka. So me ya kamata gare ka yanzu? Ka ba da muhimmanci kai karatu. Dole sai idan ka yi karatu kake zama wannan, dole sai idan ka yi karatu kake zama wannan. So wannan wanda ya kasance da yawa cikin mu suna da ita, mu yi amfani da ita ta wannan fuskar. Waɗanda ba su da su ma ya kasance su yi amfani da ita ta wannan fuskar cikin rayuwa. So akwai waɗannan abubuwan so tare da yawa a cikin rayuwa a yau da mutum zai yi amfani da su don ya cimma wannan moriyar da ake samu a cikin waya. Shi yasa malamai da yawa na psychology suna bayani game da abin da ke da cikin amfanin wannan wayar da muke amfani da ita da kuma cutarwar da ke cikinta. Mun ji game bakuna na malaman addinin musulunci me suka faɗi a cikin wannan. Sannan akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke ja muna hankali, suke tsoratar da mu game da haɗarin ruɗuwa da irin waɗannan ruɗe-ruɗe na duniya da muke cikin ansu a yau. Saboda wallahi hisabin da al'ummar Annabi Muhammad za su fuskanta a wannan zamanin sai ya fi girma da haɗari da yawa fiye da wanda sahabban Annabi Muhammad za su fuskanta. Saboda Allah ya muna ni'imomi masu yawa a cikin rayuwa a wannan lokaci. Sannan kowace ni'ima abin tambaya ce. Faɗin Allah waqifuhum innahum mas'ulun, la yumkin lak an tadkhula aljanna illa an tujiba an hadhihi al-as'ila kullaha.
Ba yadda za ka shiga aljanna sai ka ba da amsa waɗannan tambayoyin gabaki ɗaya. There are many certain questions kiyama. Wa ma zalamaka Allah, kuma Allah bai zalunce ka ba, bai cuce ka ba, saboda ya riga da ya aiko maka manzanni. Shi yasa Allah yake faɗi a cikin Alqur'ani: wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗanda muka aiko musu, manzannin kenan da al'umma kenan, sa'annan sai mun tambayi manzanni. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, in ji manzon Allah, kuma abin tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Wannan wayar ma sai an mana tambaya kanta. Shi yasa akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa lan tazula da kafafuwan shi za su gushe a gaban ubangijin shi sai an mai tambayoyi guda huɗu, in ji manzon Allah. Wata riwaya tambayoyi guda biyar. Ba fa tambayoyin da za a miki ba ko a maka a cikin kabari, su fa can daban ne. Idan ka amsa ka tsira, ko ka amsa waɗancan ko ka faɗi, lalle su ma ɗan nan sai Allah ya maka tambaya akan su gobe kiyama. Me yake ƙara tabbatar da wannan? Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ma minkum illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba wani mutum daga cikin ku sai face ubangijin shi, wato yayi magana da ubangijin shi, babu wani tafinta a tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. There will not be any translator at that time who will be translating the language. You must understand the language da ake maka magana akan shi. Whether Arabic or not Arabic, duka kowane yare ne zaka ji abin da ake faɗi kuma sai ka ba da amsa. Daga cikin tambayoyin a taƙaice, Allah Maɗaukakin sarki zai maka tambaya an shababik, game da samartakarka, ƙuruciyarka, ina ka yi ta a cikin rayuwa. Kai ɗin da kake matsayin saurayi yanzu at secondary school level, baka ma je high school of learning ba, baka ma fara karatun sosai ba misali. Za a yi maka tambaya tun daga lokacin da ka mallaki hankalin kanka, tun daga lokacin da kika mallaki hankalin kanki, wallahi sai Allah ya maka tambaya kan ina ka karar da wannan lokacin a cikin rayuwa. Na biyu, wa an jismihi fi ciwo a jikinka. So ina ka samu wannan yankan, ina ka samu wannan jimuwar, ina ka samu wannan raunin a jikinka, duka sai an tambaye ka. Kaga idan wurin alkhairi ne ka tsira, idan kuma wurin sharri ne fa ka halaka a cikin rayuwa. Tambaya ta uku a cikin wannan, wa an ilmihi fi ma'amila fi. Za a tambaye shi game da ilimin shi, aikin me da shi. Allah ya sanar da kai muka masu ɗimbin yawa cikin rayuwa. Ka haddace Alƙur'ani, ka san hadisan Annabi Muhammad, ilimi mai yawa ka tara, kin tara a cikin rayuwa, aikin me kai da shi? Saboda ilimi ba ana neman shi ba ne dan ayi kawa, ana neman ilimi ne dan ayi aiki, dan a samu tsira gobe kiyama. So idan ilimin ka bai amfane ka ba ka samu tsira gobe kiyama, bai da amfani ga baki ɗaya. Tambaya ta huɗu a cikin wannan, za a tambayi mutum an malihi, game da dukiyarsa. Min aina iktasabahu, ina ya same ta, wa fima anfaqahu, kuma ina ya ciyar da wannan dukiyar tashi. Duk naira 5 da ka san ka taba samu a cikin duniya, tun daga naira 5 zuwa 1000 zuwa miliyan, biliyan, trillion, quintillion, duka sai an maka tambaya kan su gabaki ɗaya. Ina ka same su, ina ka karar da su. Ashe duka idan muka lura, wannan wayar tana da alaka wurin ɓata muna hanyoyin ba da amsa waɗannan tambayoyin gabaki ɗayansu. Shi yasa Dr. Jane, wata professor ta psychology, ta rubuta littafi da ake kira wato take bayani game da wani theory about the psychological and neurological impacts of this mobile phone da muke amfani da ita a yau, yadda take gurɓata mutum zamantakewa tsakanin shi da al'umma da kuma tunanin shi ma wannan gabaki ɗaya. Sannan akwai psychology of social studies and social science at wato MIT University a America take bayani. Ta yi bayani game da abun da ya shafi ita ma wannan wayar, ta ya za a yi kai amfani da ita a cikin al'umma ya kasance ka yaɗa alkhairi a cikinsu, ka yi zamantakewa mai kyau tsakanin su. Ala ayyata hal, ya ku ƴan uwa musulmi, ɗalibai da malamai gabaki ɗaya, lallai ya kamata ya san da cewa mu san da cewa wannan wayar mu san wace hanya muke bi muke amfani da ita a cikin rayuwa. Saboda ita mutuwa wannan Allah ya riga da ya rubuta ta akan kowane ɗaya daga cikin mu, kuma tabbas za mu bar duniya. Kuma idan mun bata ba fa an riga da an ƙare ba, akwai tambayoyi da yawa. Shi yasa Ali ibn Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa a cikin baituka: walau anna idha mitna turikna Lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idha mitna bu'ithna fa nas'alu indahu an kulli shay'in. Da a ce mu idan mun mutu za a ban mu, babu tayar da mu gobe kiyama, to wallahi da mutuwa ta kasance hutu ga kowane rayi. Sai dai kash, idan mun mutu za a tayar da mu, mu tsayi gaban Allah, kuma za a tambaye mu a gaban Allah akan dukkanin wani abu da muka aikata a cikin duniya. Komi. To mu san inda muke ƙarar da lokacin mu a cikin rayuwa. Shi yasa idan mun tattauna game da amfanin waya da muhimmancinta, sai kuma akwai haɗarukan da waya take da su a cikin rayuwa, wanda wannan karatun karatu ne da yake buƙatar lokaci mai ɗimbin yawa. So amma a taƙaice za mu gutsurar da abubuwan gabaki ɗayansu. Min akhtaril jawwal, daga cikin haɗarukan da ke da waya a wannan zamanin da muke cikin shi. Na farko akwai nasihar da a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Munajjid, ɗaya daga cikin ɗaliban Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, yake faɗi, Allah ya ji kansa ya masa rahama gabaki ɗaya. Yake cewa daga cikin aibun da wannan wayar take da akwai al-ilha'u an ta'ati wal ilmin nafi'i, shishitar da mutum, shagaltar da mutum game da ɗa'ar Allah Maɗaukakin sarki. Kai ka san da cewa zuwanka a cikin duniya ba an halicce ka ba ne sagaga, without any mission, without any purpose or reason. Babu wani dalilin zuwanka a cikin duniya. Ai Allah ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani: afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Shin wai kuna tamanin mun halicce ku ne dan shirme, dan sharholiya, dan jin daɗi? Kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Waɗanda suka kafirta suka cewa wai idan sun mutu ba za a tayar da su ba. Allah ce sam sam ba zai yiwu ba, wallahi za a tayar da ku, kuma za a ba ku labari game da dukkanin abun da kuka aikata a cikin rayuwa. Wanda wannan wayar ta fi ɗauke muna hankali a wannan lokacin da muke cikin shi. So tana shagaltar da mu game da sallah, game da azumi, game da karatun Alƙur'ani, game da salati ga manzon Allah, game da neman ilimin addini. Kana da homework, kana da assignment, kana da presentation, an baka ka je kai karatu, amma ba kai ba. Cikin dare ka wuni gabaki ɗaya chatting kake yi. Cikin dare ka wuni gabaki ɗaya kana kallon wasu posting da ake na social media da ba su da amfani, sun bata maka lokaci a banza a wofi. Sai an zo makaranta, a zo a yi exam, ko a baka wani low grade, ko a kayar da kai, ka ce malami ya cuce ka. Anya ko idan ka faɗi wannan maganar ba cuta a cikinta? Idan da ka yi karatu, me yasa za ka kayar da kai ne? Ba zai yiwu ba. Sai ka je ka gabatar da takardunka, ɗauke ka aiki, amma sai a yi watsi da su. Me yasa? Saboda babu wani abun kai gida a cikin su gabaki ɗaya. Saboda a wancan lokacin da kake da shi ka ƙi yin karatun. Da ka yi karatu na gaskiya, da ka samu wannan cikin rayuwarka. Asbaha aljawal shughlan shaghilan likathirin. Waya ta waye gari wani shagali mai yawa da yake shishitar da yawa cikin al'ummar musulmi a duniya. Yashghiluhum an dhikrillah. Waya tana shagaltar da mutane game da ambaton Allah. Wa anis sala, kuma tana shagaltar da su game da sallah. Lokacin sallah yake je kai sallah, amma kana wani bincike a cikin wayar da bai da amfani, bai amfanin ka ga duniya, bal tana gobe kiyama. Kawai faranta ma ranka rayuwa ne, bai masan zuciya ne. Wanda Annabi Muhammad yake cewa innal hawa yusimmu wa yu'mi. San zuciya yana makantar da mutum, sa'an nan yana kurmantar da mutum a cikin rayuwa. Kana ganin gaskiya amma baka ibinta, ana gaya maka amma baka ji. Mutum nawa ake samu a yau wanda waya ke hana mashi yin sallah? Ga lokacin ta yayi je sallah amma ba zai ba. Wa an tilawatil qur'an, kuma tana shagaltar da mu game da karatun alqur'ani. Kana hadda alqur'ani baka haddace ba, ka tsaya kai, amma kana madaukakin sarki a gobe kiyama. Sannan kana kusa da waɗanda ke kusa da Allah madaukakin sarki a gobe kiyama, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa inna lillahi ahlin, lalle Allah yana da wasu mutane da yake so nashi ne a cikin doron ƙasa. Sai ce ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Mahaddata alqur'ani, masu aiki da alqur'ani, su ne mutanen Allah kuma na keɓance ga Allah a gobe kiyama. Idan kana so ka san waye mutumin Allah a nan duniya, to duba hafizin alqur'ani ko hafizin alqur'ani. Wannan ni'ima ce mai girma. So kana so ka zama a cikin su, amma kuma kana ɓata lokacinka a cikin waya, hotuna, kallon fina-finai da wasu abubuwa da ya kasance mi suna da alaƙa da wannan, duka shirme ne gabaki ɗaya. Wa an talab ilm, Kuma game da neman ilimin addinin musulunci ko neman ilimin zamani, kana da exam gobe, amma ya fa ba za ka yi karatu ba saboda mi? Wai ta ɗauke maka hankali. Kuna da chatting da kai da friend naka, da kai da friend taki, kana da kallon wasu fina-finai, an turo maka fina-finai ko ka je ka yi downloading ɗinsu, kana so kalla kuma kana so ka fasa ne exam. Ta ya wannan zai yi ne? Ka je ka koyi yadda zaka bauta ma Allah madaukakin sarki dan ibadarka ta kasance karɓaɓɓa a wurin Allah, saboda idan an bauta ma Allah aka rashin sani, Allah bai karɓa. Allah na karɓa ibada ne kadai wadda aka yi ta bisa ga ilimi. So neman ilimi na addinin musulunci, bal wa anil wajibat al usuliyya wal ijtima'iyya, fa huwa ni'matun tahawwalat inda al ba'd ila niqima. Yace sa'an nan kuma tana shigaltar da mu game da wasu wajibai na iyalai a gida. Wato mu da ya kasance ma'abuta wato iyali ne a gida, muna da 'ya'ya misali, so a wannan halin waya tana daga cikin abin da ke shagaltar da mu game da tafiyar da wannan wasu wajibai nasu, inda mahaifi ne ya dawo a gida ya ba iyalan shi lokacin sa, amma baya ba su saboda wannan wayar tashi, yana chatting ne da wasu can daban ko kallon wasu shirmantattun abubuwa da ake yaɗawa a wasu social media platforms, duka wannan gabaki ɗaya, wanda wannan cuta ce. Wa inna li zawjika alayka haqqun, in ji manzon Allah. Matarka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka da ya kamata ya zama dole ka ba su, amma zai je a waje can yana da majalisa da yake ci, kuma majalisar wannan fa yana fa da iyali a gida. Fa samu ita wannan wayar mun juyar da ita, ko sashen mutane sun juye da ita daga ni'ima zuwa ga matsayin azaba ko shirme ko cuta a cikin rayuwarsu. So waya tana shagaltar da mu game da ambaton Allah, inda idan ka ɗauki wa'innan social media platforms masu haɗari a wannan lokacin, Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, TikTok, Twitter da duk waɗannan gabaki ɗaya, YouTube ne da sauransu, da internet ne duka dai gabaki ɗaya, suna daga cikin abin da ke ɓata maka tsakaninka da kai da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda there is no time, no way da za a ce ka shiga cikin YouTube ko Facebook ba tare da an tura wani abu da ya kasance yana iya ɓata maka iliminka ba, yana iya ɓata maka tsoronka da kai da Allah, yana iya ɓata maka hanyar samun gidan aljanna, yana iya ɓata maka hanyar samun ilimi na zamani. Ka iya faɗuwa jarabawa, ka iya faɗuwa game da kwas ɗin da kake karatu ko karatunka gabaki ɗaya a dalilin wannan wayar. So duka akwai wannan. Na biyu daga cikin haɗarukan wannan waya ga rayuwar musulmi a yau, alwuqu'u fil muharramat, faɗawa a cikin abubuwan da Allah ya haramta. Abu nawa Allah ya haramta da ka san da cewa haramun ne, da kika san da cewa haramun ne? So idan ka sani din, ka nisanta ko baka nisanta ba? Saboda let's talk as matsayin mu na musulmai, mu yi magana matsayin mu na musulmai a cikin wannan. Musulunci na da abun cewa a cikin dukkanin al'amuran mu na rayuwa. Hadarat lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyya wal ifta, committee na malaman Saudiya manya-manya da ke ba da fatawa ta duniya ga baki ɗaya, sun tsawatar min makhatiril jawwal, game da haɗurkan da ke cikin wannan wayar ta hannu da iyaye suke siyowa suna ba 'ya'yansu, da suke ɗauka suna ba 'ya'yansu 'yan shekaru 10, sha nawa, 20 da nawa, ba tare da lura da cewa yaron ko yarinyar ta kai lokacin da ya kamata ta riƙa wannan wayar ba. Wallahi wannan cuta ce. Duk mahaifin da ya ɗauki waya ya ba ɗan shi ko ‘yar shi, ba ta kai lokacin da ya kamata a ce a bata ba, bai kai lokacin da ya kamata a bashi ba, wallahi ya cuce shi. Sannan duk abin da ya aikata na laifi na sabon Allah ba za ta ƙare haka nan ba fa, iyayen su ma sai sun samu. Wannan ƙa'ida ce. Man dalla ala hudan, duk wanda ya nuni zuwa ga wani abu na shirya, in ji manzon Allah, falahu mithlu ajri fa'ilihi, yana da ladar duk wanda ya aikata irin wannan. Man dalla ala dalala, kuma duk wanda ya nuni zuwa ga wani bata, wani shirme, wani sabon Allah, yana da wani shima kamishi a cikin shi. So waɗannan abubuwan suna faruwa a wannan lokacin. Lajnatu da'ima suke cewa inna fi hadhihi al-ajhiza min al-khatar al-azim ma la yakhfa. Lalle a cikin wannan technology in wayannan kimiyyar ta zamani da aka samu ci gaba, akwai haɗarurruka masu girma waɗanda ba sa ɓoyuwa ga duk wanda ya kasance mai basira ne, sa'an nan mai hankali ne a cikin rayuwarsa. Haithu asbahat wasilatu lil fasad, ta inda aka samu wannan wayar ta waye gari wata hanya ta yaɗa ɓanna, ta yin ɓanna. Kuma Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a cikin doron ƙasa bayan gyaruwarta. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahisha fil ladhina amanu lahum azabun fid dunya.
Waɗannan da suke son alfasha, ɓanna ta yaɗu a cikin al'umma, suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah Maɗaukakin sarki, a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wa nashar suwar wal aflam al muharrama, da kuma yaɗa hotunoni da fina-finai da aka haramta kallon su gabaki ɗaya. Ka ɗauki matsala ta hoto, daban da wannan wayar, me ma zai sa a kawo batun hoto a cikin rayuwa? Wanda wannan Islamically hoto haramun ne a sunnar Manzon Allah, in ba wanda ya kasance na uzuri ba. Misali, zaka shiga makaranta ne, zaka yi tafiya ne zuwa wani gari, wata ƙasa ne, wannan fa international passport ne da sauransu. Amma what is the advantage of taking your picture? Me amfani, muhimmancin ɗaukar hotonka wannan fa? Sannan let's even talk about this, mu yi magana ta musulunci. Me abin da Allah ya ce game da hoto kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In kuntum mu'minin, idan dai mu'minai ne, me hukuncin wannan? Annabi ya haramta, Allah haramta. Annabi yake cewa kullu musawwirin fin nar, duk wani mai hoto da mai ɗaukar hoto wallahi zai samu kanshi a cikin wuta, in ji manzon Allah. Wannan ba kaɗai na magana game da wani architecture ba ko wani da ke drawing, ba shi ba. Duk da hadisan suna tafiya akan wannan. Zaka ce a lokacin Annabi Muhammad ai babu wa'annan ajhiza, wannan waya da ake hoto, camera, amma fa yau akwai ta gabaki ɗaya. So malamai su ake komawa zuwa gare su idan ka samu saɓani game da addini. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. So sun bayyana da cewa wannan hoton haramun ne. Sannan akwai hadisi daga Annabi Muhammad mai hadari da yake cewa duk wanda yake hoto bai tuba zuwa ga Allah ba, zai samu kanshi a cikin wuta. Allah zai fissan musu wannan hoton da suka yi, naka ne, na wani ne kai, na wata ne kai, ka ɗauko ne, ka yaɗa ne, duka sai a ce ka busa musu rai, kun ba za su iya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni ne na kasawa dan a gwada su a gani. So me amfanin shi? Ka tambaya ka ji me hukuncin hoto a shari'ar musulunci. So bai da amfani. A wannan wayar muke kuma haramun ne. Idan aka je bukukuwa ga sunan, karatu ne aka yi me a idon shi, dubi na hasada, kallon hasada, sai wannan abun ya faru gare ka, sai ka faɗi baka da lafiya ga baki ɗaya. So ka yaɗa hotonka a social media, wani ya kalle ka, wata kalle ka da take da wannan cutar ko yake da wannan cutar, shi bai sani ba. Kin burge shi, wow, you are beautiful, you are handsome. Sannan kallon fina-finai da yawa ya gari babbar fitina a wannan zamanin. Kan fina-finai sun ɗauke ma ɗalibai hankali na jami'a da waɗanda ya kasance na sakandare. Kai, matsalar ba ma daga nan ba, hatta da ƙananun yara kowa sai yake kallon fina-finai. Da yadda ya kasance Kannywood suna shiryawa, Bollywood suna shiryawa, Hollywood suna shiryawa, Ghannywood suna shiryawa, duk waɗannan masana'anta na shirme gabaki ɗaya, wanda wannan cuta ce suke yaɗawa al'ummar duniya. Haramun ne. Ko ka tarar da wani ya buɗe wurin da yake tura su, me hukuncin wannan shirya musulunci? Haramun ne. Ya ɓanna ce, saboda fina-finan me ake isassuwa a cikin su illa ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, raba su da Allah Maɗaukakin sarki, raba su da addinin Allah, ɓata musu rayuwa ga baki ɗayanta, sa musu miyagun tunanai ga baki ɗaya. So mu daina kallon waɗannan fina-finai idan muna so mu yi karatu, mu samu ilimi na addini da kuma na zamani. Idan muna so mu samu albarka, mu samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda kullum kowa jira yake rana kaza ta yi da ake series kaza ya kalla, wanda uzu billahi, ba ɗaliban ba, hatta da malaman na addinin da wanda kasance ba haka nan ba, kallo suke. Me amfanin da yake ƙara muku a cikin rayuwa? In dai misali kila ba dan hanyar sanin abin da ke ciki ba, ka bayyana ma al'umma haɗarin da ke cikin shi. So misali a cikin wannan fina-finan nan ba su da inganci ga baki ɗaya, na Turawa ne, na Larabawa ne, na waye waye, duka ga baki ɗaya. Wal ittisal bin nisa'il ajnabiyat, da kuma yin waya da mata da ya kasance ba ku da alaƙar uwa ko ta uba da su ga baki ɗaya. Ka karɓi nambar ta, ku dinga abin nan waya, ki dinga waya da shi, ba ku da alaƙar komai ga baki ɗaya, ku dinga chatting, duk wannan bai da amfani. Awa nawa zaka bata wurin chatting? Awa nawa zaka bata a wurin kallon film? Awa nawa zaka bata dan sauraron wata waƙa, dan download wani film? Amfanin me zai maka? Da ka yi amfani da su wurin karatun Alkur'ani, da ka samu lada mai ɗimbin yawa. Da ka yi amfani da su wurin dibo wata matsala ta karatunka da kake na boko, da ka ci moriya cikin rayuwarka. So wannan ka bata lahirarka, ka bata lokacinka mai tsada, wanda za a maka wata waƙa, wani music, duk baka da wani alaka da shi yanzu. Karatu kai karatu yanzu, in fa dai kana so ka zama mai ci gaba cikin rayuwarka nan gaba, ka samu abin da kake buƙata cikin rayuwarka. Amma me yasa Waƙoƙi nawa ke cikin wayarka? Waƙoƙi nawa ke cikin wayarki? Duk waɗannan waƙoƙin da ka saurara, ka ɗauko su aka tura maka, da wanda ya tura maka, da wanda ya yi ta, da kai da ka saurara, da ka tura ma wani, duka sai kun yi tarayya a cikin zunubi a gobe kiyama, kuma sai kun ba Allah hujja gobe kiyama. Saboda waƙa haramun ce a cikin addinin musulunci. So haka malamai suka ambata da yawa. Duba da lokaci, a taƙaice lokaci ya riga da yayi ko? 2 minutes kawai? Jayyid. So akwai shawarwari da kuma tsoratarwar da malamai suka yi game da haɗarin wannan waya a ƙarshe. Nasihohi zuwa gare ku daga wurinmu, daga zuciya zuwa zuciya. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu san ta hanyar da muke amfani da wannan wayar tamu. Wallahi abu tambaya ce gobe kiyama. Wannan wayar ta iya zama dalilin shigarka aljanna, kuma ta iya zama sababin faɗawarka a cikin ta a gobe kiyama. So ka san da cewa wace hanya za ka zaɓi makanka. Kai dai musulmi ne, ka yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ma wannan duniya, kuma akwai ranar da ba makawa sai ka tsaye gaban Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka ba da amsa ga duk wasu tambayoyi da zai maka cikin rayuwarka. So ka fara gyarawa tun yanzu, kana da dama har yanzu nan. A Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa wa Rasail Al-Uthaymin, mujallal na 26, shafin 284, inna min al-masa'ib al-azima fi hadha zaman, lalle yana daga cikin musibbai masu girma a wannan zamanin, al-ajhizatu allati yushghilu biha al-insan nafsuhu an ta'atillah. Waɗannan ci gaban na technology da mutum yake shagaltar da kanshi game da ambaton Allah ta hanyar amfani da su. Ka ɓata lokaci mai ɗimbin yawa, ka je ka siyo data da kanka, ka shiga cikin YouTube, ka kira ma kanka wutar jahannama da kanka a cikin rayuwa, ka ja ma kanka zargin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kai baka fahimta, ki baka fahimta, amfanin me zai ƙara miki? Da ka zauna kai tasbihi ga Allah, da ka samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Da ka zauna ka karanta Alƙur'an, da ka samu kusanci ga Allah, ka samu tsira a cikin rayuwarka. So wannan wayar tana daga ciki. Wa an talabil ilm, tannan tana shagaltar da mutane game da neman ilimi. Mutum ke sai ma kanshi bala'i da kanshi a cikin rayuwa. Wa an alqiyam bi haqqi ahlihi wa auladihi, da kuma rashin tsayuwa da haƙƙin kanshi da kuma iyalan shi. Fa yajibu ala muslim, dan haka yana wajaba akan musulmi an yahdhara min dalik, da ya kiyaye, ya ji tsoron wannan. Wa an yaj'ala waqtahu mufidan nafi'a, kuma ya sanya lokacin shi mai amfani, mai fa'idantar da shi a cikin rayuwa. Na biyu, al-Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullah yake cewa al-hatif al-jawwal ni'matun azima. Wannan wayar mobile phone, smartphone, ni'ima ce mai girma. Idan stu'mila fil khair, idan aka yi amfani da ita a wurin yada alkhairi. Kana da wannan wayar, kana da wani page a Facebook da kake yada karatun malamai, kake yada wani karatun Alqur'ani, kake status na wani abu mai amfani, kake posting wani abu mai amfani, kana da channel a YouTube da kake yada Alqur'ani, karatun malamai, abu mai amfani, wayar da kan al'umma gabaki ɗaya. Wannan Allah zai baka lada. Mutum nawa ya samu award daga kamfanin YouTube din saboda yada alkhairi? Mutum nawa ya samu saboda yada sharri? Cikin su ya ci moriyar waya a cikin rayuwa? Wanda ya yada alkhairi. Muna da su da yawa cikin ɗalibai da ƴan uwa da suka samu award da yawa aka aiko musu saboda yaɗa karatukan malaman addinin musulunci, su samu kuɗi, sa'annan kuma su samu lada a cikin haka. So kai wanda ka zaɓa maka cikin rayuwa? Kin ɗauka ne, ka ɗauka ne ka dinga yaɗa abin da bai dace ba? Ka san da cewa duk wani sharing da zaka yi, comment da wani posting ko wani status, duk wani abu da ke da alaƙa da wannan abun tambaya ne gobe kiyama. Dan me ka yi shi? Dan wa ka yi shi? Me yasa ka yi shi? So wannan kenan. Sa'annan yake cewa qad yakun, walakinahu qad yakun niqmatun idha stu'mila fi shar. Kuma waya tana iya zama azaba ce, bala'i ga mutum idan aka yi amfani da ita wurin yaɗa sharri a cikin rayuwa. Masalan, fakan ada min as-salawat, zai yawa aka samu a dalilin waya mutum ya ɓata sallolin shi, ya wulaƙanta sallah. A cikin masallaci zai buɗa ta, an kira shi sai ya tsaya ƙara kiran kafin ya je gana da Allah. Zai sa ringtone da ya kasance bai da amfani, na kaɗe-kaɗe, na waƙe-waƙe, wanda ke ɓata maka ƙwaƙwalwa, ya ɓata maka ilimi tsakaninka da kai da Allah Maɗaukakin sarki. Wa kam shattatat min aljama'at, zai yawa aka samu wannan wayar ta raba tsakanin miji da mata, tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin malamai da 'yan wansu malamai ko da ɗalibansu a dalilin waya. A yaɗa wannan, a fasta wannan, a yi wannan duka gabaki ɗaya. Wa kam farraqa bainal ahli wal ashab, zai yawa wannan wayar ta raba tsakanin iyalai da abokanai. Fa yajibu al-hadar min su'i istikhdamihi, Don haka yana wajaba a kiyaye, a ji tsoro ta mummunan hanyar amfani da wannan wayar. Haka ma a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz yake faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, haka ma da Sheikh Bakar bin Abdullahi Abu Zaidin da Sheikh Abdullahi Alwai ta mu iyayensu kurakuransu da namu gabaki ɗaya. Da ku ɗalibai, Allah ka ba ku ilimi mai amfani. Ya Allah, ka ba ku ilimi mai amfani. Waɗanda ke da raunin fahimta, Allah ya ƙara buɗe musu cikin rayuwa. Allah ka ba ku ikon cimma duk wata nasara da kuke buƙata a cikin rayuwa. Allah ya sa ku zamo abun alfahari ga al'umma, ga addini da duniya gabaki ɗayanta. Ya Allah, ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka ba mu ikon ƙarewa da iyayenmu cikin ƙoshin lafiya da aminci. Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Wannan garin Nasifa, Allah ya ƙara mishi albarka, ya ƙara kare shi daga dukkan wani sharri cikin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi, ya sa ikhlasu da albarka cikin abin da muka gabatar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah. Malam Rufa'i Ahmad Liman, muna godiya. Ba matsala. Muna godiya bisa ga wannan karatu mai tsada da ka gabatar gare mu. Gaskiyar magana, Malam ya yi ƙoƙari ƙwarai da yi ma karatu na adalci ta hanyar bincike ayoyin Alƙur'ani, hadisai da maganganun manyan malamai na duniya akan wannan ƙadiya da ta shafi waya, amfaninta da kuma matsalolinta, wanda yake da fatan da yawa ɗalibai da muke nan da malamai, gaskiya ina ganin kowa ya amfana. Mun ƙara wayuwa da yadda ya kamata a ce mu yi amfani da wayoyinmu, wanda yake duka ƙarshen ƙarshe shine kowa za a yi mai hisabi ranar alƙiyama. Wayarka, wayarki da za ka laɓe ka yi abin da kaka so da ita, daga kai sai abokanka ko sai abokanki shi kenan, ko daga kai sai Allah. To Allah shi ya sani, ya gani, kuma zai yi ma hisabi. Saboda haka za mu amfana a duniyarmu idan mun yi abin da ya dace, kuma a lahiranmu ma za mu amfana idan mun yi abin da ya dace. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da nake jan hankalin ɗalibai, musamman mata, akwai abin da suke yi wanda yana ban takaici, kuma ban sanar ma sauran malamai ba. Za ka ga yarinya mace bisa hanya ta azawa tana taya tana waya. Biki san kina zubar da girman mutuncinki ba ne. Me kika tsaya kina waya bisa hanya da wani? In dai da gaske ne, to ki tsaya wuri guda ki yi wayarki. Amma da an ga yarinya tana taya tana waya, an san iskanci ɗaya na ta kai. Magana iskanci ne, don ba wanda ya biɗe ta aure ba ne, ko shi na aiwawa ne, ya za ki ce ba wani bari in na je gida ka kira ni. Amma kina taya, wata ma an laƙe wayar bisa dan kwali nan, ana taya ana ta motsi da baki, mahaukaciya. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye akan wannan. Yara matasa ana amfani da waya ana kallon fina-finai na Hausa da na Turanci na Indiya Hausa da har lido ma ga ta nan ka isko matasa an laɗe wai lido ana yi wata kali ba su ko halatta ba. Saboda haka dukkanin waɗannan abubuwa malam ya walwale muna su, ya yi muna bayani. Amma ga ci gaban zamani, mu yi sana'o'i, mu yi karatu, mu yi bincike da wayoyinmu. Shi sa nika iya tuna wani malamin mu lokacin da yana muna computer maintenance, ya ce muna nan gaba za a cimma wani lokaci da za a samu paperless office. Muna mamaki. To sai yau gashi yana faɗa mana sai ka isko shago an rubuta sunan kamfani, amma suna ɗaya na da bana allake babu kowa ciki, kuma wannan shagon na nan na existing, ana kasuwanci, ana tu'ammali da shi. To yau gashi mun cimma wannan. Iyaka ka isko wani wuri ɗaya kaga an ɗaukai shago, ɗan shago ne kawai an rubuta sunan shago, amma ana can ana hulɗa da wannan kamfanin, ana kasuwanci. Ka zo ofis ɗin mutum baka iske komi, wani ko kwamfuta baka iskowa bisa teburi ne, waya ta ita ce duk wani document, takarda da ake buƙata tana cikin waya ta ko tana cikin laptop ɗin shi. Har yake ba mu misali, ya ce ka dubi irin Dangote, irin yadda yake da managers, branches da sauransu.
Ya za a yi shi ya ce shi meeting nan, shi meeting nan, shi meeting nan, shi meeting nan, duka yana amfani da waya ta ne a lokaci guda ya haɗa meeting ɗin da ya kaso kuma a yi ya ƙare. To sai yau gashi tun lokacin da muka wannan ya kai mana wannan lecture, ga waɗanda abubuwan sun zamo a bayyane. So muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abubuwan da aka ambata. A lokaci guda muna maraba da isowa shugaban wannan makaranta, shine darakta na Al-Ihsan Standard School, kuma wanda ya assasa ta har ila yanzu, kuma darakta na Hajiya Fatima Foundation, rijistara na Fatima College of Nursing and Sciences Sifawa, yana nan tare da mu a halin yanzu, wanda yake a lokacin da muke magana shirya wannan zaman ya ba da uzuri kuma mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda yake ina dab da in malam ya tsaya ga karatu in gabatar da uzuri ne kuma in ce abu ke zama ne ta wakiltai. Malama Aisha ta yi nata kuma ta yi mai nashi, to Allah ya sa ya iso. Saboda haka muna yi mishi maraba, duk da bai isko karatu mu ba sai ruhewa, amma dai na san ba za a rasa nono ruga ba. Insha Allah malam ba zai rasa dan abin da zai ce ba kahin malama ta dan ƙara nata bayani da yake tana nan an ka fara kuma tana nan an ka ƙare, kuma na ga ta yi ta rubuce rubuce, so ita ma za mu ba ta wannan dama insha Allah. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ni dai abin da annabi ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan kuma ya sanya mu cikin waɗanda suka amfana da karatun da aka gabatar. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ni ko da na zo an ƙara lecture, amma dai na fahimci bayanan da aka yi waɗanda yake za su sa ku yi kyakkyawan amfani da waya, ba a yi mummunan amfani da ita ba. Yanzu mun wuce ka a yi waya, ko ka ce ba a waya sai an yi waya. Duk yara ga kunan ba wadda ka jiran sai an ce ta yi waya, inda ta san ba a sai mata to ba ta ko gwada, amma ko an ce ta yi sai ta yi, ko an ce kar ta yi sai ta yi waya. To saboda haka karatu ya tashi ga ka a yi waya, sai dai a yi kyakkyawan amfani ga waya, tun da wayar gane dole sai an yi ta, ko ana so ko ba a so. Alhamdulillahi, musuluncinmu faɗi gare, kuma ya ɗauki an yi bayani komi tun kafin ya faru. Shi yasa abin da a haramun takaitacce ne. Dama ko sadda malamai suna cewa ka ai waya, ba su ce haramun ta ba, matsalar ta sun ka gani. To saboda amma kafin in bayar da microphone, ina son in tunatar da ku cewa ita wayan nan taka kamar zanen dutse ne naka. Yanzu ɗaya daga cikin ku duk ni amshi wayarta ina iya gano halinta. Misali, in ka shiga ɗan TikTok, duk inda kake da sha'awa to nan za a jero maka. In ɗan dambe kake da ka shiga, muna makaranta na yi zama ni ta ganin ni har na manta da komai a dambe, sai ga ko ina aka dambe sai ya gano shi. Wa ashe dama shi shina da sha'awa da harkar dambe da hira da 'yan dambe, duk waɗanda kun ka sani da su shago da karin magana gada aka duk yana da labarin su. Kuma har talabijin akwai na musamman, akwai wani na nan, ni abin da ya bani mamaki ma wai ɗan Sakkwato na shi adda wannan, duk inda harkar dambe take shi ka bayanin ta.
Shi wanda muka magana ɗan Kaduna na, amma duk ya san inda an ka zauna saboda can a harka ta yi. Abin da yake da sha'awa da shi kenan. Akwai wanda yake shi kuma wa'azi ya damar da shi. Shi ko da duk a jeho mai wannan mallamin, a jeho mai wannan mallamin, in ya ƙare mallamai ɗaya shi ka gani. Wanda an mawaƙi shi ma haka shi ka gani. Na taɓa ɗaukowa shaiɗanin ga cikin mawaƙan ga na zamani Rarara. Kun san kowa aka yanzu shi na da lokaci na yanzu. Ko dai menene ko menene, akwai waɗanda yake ya hisu, ba na hissai cikin musulunci ba na ce mai wani abu. Amma dai yanzu yana da tashi rana, kuma shaiɗannu na son aiki da shi. To ni ma dai a matsayina na mutum sannin ci shina waƙa na saurara. Ina ganin Allah ya so an yi minti 3. Na ƙara gaba na sake gani ne. Ai ko da na sake ɗaukowa duk inda na diba Rarara ɗaya ka tun da an gane ɗan Rarara nake. Sai ni yi magana ni ce wai shi me yasa yanzu da na gane maza nika in wuce, don da ka tsaya ana turo maka wani. To in kuka san da wannan, in kana son ka gane ni tsirara ka ɗauka buga DM ita gata. Look at this. Sai da hankali na tashi, wai ɗiyan musulmi na ga magana, kuma wallahi hijabi gare ta. Ga lambar ta ka kira ta, abin ta ce kenan. Kowane ɓangare an riga an ci gaba, an riga an ci gaba game da abin da ya shahi ita waya ɗin. Ɓangare na ilimi da kun sani, duk abin da kaka buƙata yanzu a cikin waya sai ka samo shi. Magana cewa a lokacin tabi'i tabi'in za a samu mutum guda, ko kuma tun lokacin tabi'ina ya tahi ya yi wata guda yana yawo, bai wannan gari, bai wannan gari, don biɗar tabbaci akan hadisi guda. A yau nan inda nake zanne sai ina son tabbacin wani hadisi, in san comment ɗin da malamai sun kai rubuta ɗaya, in ce ga abin da ka buƙata duk zan gane sai na gaji. Komi kaka buƙata yanzu za ka yi mamaki. Komi a area ɗinka. Daga cikin ayyuka waɗanda adda wuya yanzu ga mallamai da alƙalai shine rabon gado. Gado yau in ya samu ɗaya ce mutum ya mutu, kamar haɗu suna ne. Wane ya mutu yana da ɗiya maza wane da wane da wane da wane. Ɗiya mata wance da wance, mata ta biyu, uwa ta tana nan amma uba na ya rasu. Abin da ya bari in an ka haɗa kuɗi gaba ɗaya miliyan 50, mi a gadon kowa? Ba da minti 10 ɗaya wallahi sai ya gane su rubuce. Da sunan gwada ya rubuta in ya ba da suna. To mi a babu ga waya? Ya zan yi aikin hajji? Gaba ɗaya sai ka zanna a baka mataki-mataki. In na tafi wurin aikin hajji ranar 10 ga wata dami-dami ya wajaba gare ni. Sai ka ji duk abin da kaka buƙata faɗa nan take bisa ka ana baka. Saboda haka ɓangare na ilimi ma an yi nisa, wanda adda wayo sai ya samu ya amfana. A taƙaice dai ina ƙarfafa wannan maganar da aka yi na cewa ita wannan wayar da kuka gani takobi ta mai harshe biyu, akwai na sharri akwai na alheri. Ya danganta gare ka, in ka ɗauki na alheri kai ta ganin alheri, in ka ɗauki na sharri ka ɗauki na sharri. Wadda duk ita iya kan lamarinta kawai waƙoƙin soyayya, to su za ta zubo miki har abada, har lahira ki gamu da abinki. Eh, haka ne. Wanda kuma a gidan miji ko a kaza, duk a faɗi gaba ɗaya za a baka. Yau ka yi aure, ɗai ka ce ni a haƙoƙin matata a kaina, faɗa mata ɗai haƙoƙinka, kai mata kaza, kai mata kaza, kai mata kaza. Ke aure, faɗa ma waya, aika bawan Allah gada an ka haɗa da shi, mi a haƙoƙi ne a kaina, tura ɗai za ki gane su cikin minti 5. Shi ina laihin waya? Allah ya ma waya albarka. Sai dai wanda bai da albarka shi ko ba ta da albarka gare da ba haka duniyar take. Ina roƙon Allah ya sa mu cikin wanda za mu yi amfani da waya kyakkyawan amfani kuma na alkhairi, wayar da za mu haɗu da ita ranar tashin kiyama a cikin aljanna, ba wadda za mu haɗu da cikin wuta ba. Da haka na aka faɗa mana komi a sana'a kanan wutar ka take nan aljanna ka shike. To da wayarka ta yi maka hukunci. Kuma in kun yi gardama yanzu a kawo mini yan aji shidda su an manya guda biyu, ko ce ta kawo ta in duba in gani in haɗa mata matsayinta. Ban ce sai an kawo ba yanzu, amma in kun yarda a yi yan SS3 haka ne ko? Kila wasu ku ba su ko da waya ko bayan Allah.
Ba ku cikin waɗancan da nake faɗa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malaman da suka yi da malamai duk Allah ya saka mu kowa da alkhairi kuma ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mallam. Ko suna ce suna gyara. Ina mallam. Na ga na cire lokaci. Duk da wannan ƙoƙarin da kuka gani, ya dace ku yi ma malaman ku addu'a, saboda su suke ƙoƙari su ga sun aza ku akan hanya ta alkhairi. Babu wanda adda alheri gare ka masoyinka kamar wanda ka ƙoƙarin kullum ya gwada maka hanyar alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakta, muna godiya bisa ga ƙarin jan hankali da kai muna akan wannan. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Duk da yake lokaci na tafiya, amma dai za mu yi amfani da wannan damar mu ba Malama Aisha, wadda yake tana nan tare da mu tun ɗazu, insha Allah ta ɗan ce wani abu, ta ɗan yi ta'aliki akan abubuwan da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki akan ni'ima ta musulunci da imani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan tsari har mu shiga aljanna gidan masu imani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya malamai biyu, musamman malaminmu baƙo da mun ka gayyato, ya wayan muna da kai kuma ya walwale muna duk wata matsala wadda muka hange gwalgwadon hali. Abin da nika so ga ɗalibai da sauran 'yan uwana masu karantarwa, ku dubi malamin ga ku gani wani iri ne. Shekarar shi nawa, dattijo ne ko matashi? Shi dai imamu kun ga ya faɗi ya ce da ya ga wani abu sai da hankali na ya tashi, to wataƙila saboda yana da hurhura. To shi fa malam da ya gabata, ku kalla ku gani. Ko diresin ɗi ne ka san matashi ne kuma ya iya diresin, don haka ba baya yake ba. Ko ƙarya ne. To haka aka son musulmi ya zama. Sannan wayewan malam ba mu da baƙin ciki da ita, farin ciki muka yi da ita da alfahari, saboda isar da saƙon da ya kai da jan hankali da dawo da mu bisa hanya. To kun ji abin da an rayuwar samartaka, da tabbatar da cewa lokacinka da ka yi, to kakka yi nadama da baya. Da yawa ina faɗi matasa 'yan gatan Allah suke, amma da yawa matasa ba su san da wannan ba. Babu alƙawalin da Allah ya yi na cewa ya tanadan ma tsohi inuwa ƙarƙashin al'arshi. An haɗi mutum bakwai amma ciki ba a sa tsohi ba, amma an sa matasa. Saboda mi? Saboda suna da gudunmawa babba da suka iya bayarwa. Saboda haka ƙalubale gare ku matasa, shezu Allah ya mutunta ku, ya yi maku tanadin inuwa ƙarƙashin al'arshi. Daɗa mu gani an sa za ku yi ku gode ma Allah ko kuma jiwa da ita za ku yi ku ce Allah ba musu. Duk wanda ya amfani da rayuwa ta akan tsarin da Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, shabun na shafi ibadatin lahi, to ya yi amfani da wannan rayuwa kuma ya karɓi tanadin da Allah ya yi mai. Wanda ya yi saɓanin haka, to shi kuma ya yi jiwa da wannan, wal iyazu billahi. Mala ya ambata muna abubuwa da yawa. In dori ba mu sani ba, amfanin waya yau an faɗa muna. In dori ba mu gano matsalolinta ba, yanzu an faɗa muna.
Abin da ka bani mamaki, su duk iyakar tunanin matasa wai ita waya a sha kiɗi a yi kalle-kalle. Wata ka tambaya wai ta ga wata matashiya da waya, don Allah wani fim gare ki, ki tura man. Sai ta ce wallahi ni ba ni da fim, wallahi tallahi ban yadda a ce baki da fim. Saboda ita iyakar tunaninta waya fim a kalli fim, don a kalli fim an kai ta. To yau kin jiya ba don haka nan ba. Su kuma in ki koma yanzu abun ga da Imamu ya ce an turo wata an ta ce kana son ka ganni tsirara, wallahi wani iyakar farin ciki ne annan ya laɓe shi ɗaya ta kallon irin waɗannan abubuwa. To an ji ka kalla mi ka samu, tambayi kanka bayan na kalla mi ni samu. Akwai ilimin da in lokacin sanin shi bai yi ba ka san shi haɗari gare shi. Shine ilimin alaƙa tsakanin mace da namiji. Ko shari'a bata yadda a karantar da alaƙa aikace ba ta tsakanin mace da namiji. Ya mu wannan abun yana cikin abun da ka damun mu ƙwarai da gaske. Ka wuce malam Imamu ya ambaci cewa ba ku da waya. I babu waya, akwai waɗanda ba su da, amma yanzu wani caji aka aiki ne ya anso, wallahi sai ya laɓe ya buɗa ya kalli wani abu. Duk ka wuce gungun matasa. Wasu kuma sakarkarin uwaye wai sai ka ji yaro wai shi ya sai abu nai, shi ya sai waya tai. Shikenan uwaye sun samai ido. To duk mu duka yau an wayan mana da kai, alhamdulillahi. Don haka ina fata cewa wanga ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Duk ɗaliban da an wurin ga shi yasa tun ɗazu da malam na yi na ce ku rubuta, waɗanda ma ba suna a isan masu da saƙo. Duk wanda ya yi taimakekeniya ga aikin alheri yana da lada daidai da wanda ya yi aikin alherin nan ba tare da shi ma an rage mashi komi ba. Da yawa yanzu matasa ma ba ƙaramar waya suka so ba sai babba. To bari in faɗa muku wani matashi da aka gare mu. Yanzu haka yana nan wayar shi kan iPhone ce, kuma iPhone ɗin ni ban ma san wace iri ba ce, cikin dai manyan waɗanda aka yayi, don ni ban ko gane sunayensu. To shi yanzu haka wayan nan yana Sakkwato, amma Amerika yana da ɗalibai Amerika waɗanda yaka karantarwa kuma suna biyan shi da dollars. Da wayar shi iPhone, kaga bai sai iPhone ɗin banza ba, amma ka sai iPhone, ka sai mata charger ta daban, ka sai dole sai ka sai power bank, dole sai ka sai mi aka ce mashi, amma kuma iyakar ka tambaɗa. To mi an ka yi? Saboda haka yanzu shi kun ga ɗan kasuwa ne, mallami ne mai binciken ilimi lokaci guda, kuma yana nan zaune na cikin gida. Hankali ne kwance, bai da ciyar rashin naira don da ma dollars aka biya ne. Bai da wani abu na lokacin ɓatawa ga banza don yana da abun da ya kai na tsare-tsare ne. To kun ji inda waya take da riba. Saboda haka mu tashi, ba sai ka zama mallami ka ta ƙala Rasulullahi ba, akwai su da yawa. A'a, tsare mutuncin kanka, yi ƙoƙari ka samu na kanka. Akwai hanyoyi sauƙaƙe kamar yadda an ka faɗi. Muna roƙon Allah ya sa wanga karatu da an ka bamu ya zama ya amfane mu ga baki ɗayanmu, da mu da mun ka san mizana ayyukanmu na ƙwarai. Kuma muna roƙo ga malam, na ga takardun da ya yi research, ya taimaka mana da su ko da photocopy don mu ƙara isar da saƙo wani wuri da yake garin Sifawa muna da makarantu da yawa, kuma muna son abun ya zama shamil ya game ko'ina, saboda addinin Musulunci kammalalle ne, domin mu zama mun amfana da wannan. Insha Allahu ta'ala, in malam ya yarda za mu yi photocopy sai mu mayan mashi da shi, duk da na san shi ma bincike ne ya yi, amma da in ya bamu ya taimaka. Allah ya saka mu kowa da mahihicin alheri, Allah ya sa wannan a cikin ayyukanmu na ƙwarai, Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuh. Malama, muna godiya bisa ƙarin wannan bayani ta'aliki, Allah ya saka da alkhairi. Kuma su ma masu ɗauka muna fatan in an maida wannan audio don zai sauƙin saurare gare mu da kuma yaɗawa. Don haka o'owa mun biyo ka bashi. Mun biyo ka bashin audio na karatun da malam yayi.
To a kawo, in dai zai yi a kawo, za mu mai sai audio, bale ma su ma suna iya. A bayan haka ina jin muna tare da
Tana maganar yadda waya ka kare azumi. Duk da rubutun bai fita ba. An samu dama sai malami an samu.
To kusan mai wannan mallam, muna da tambaya guda game da karatun da ka yi, wanda yake mai tambaya tana tambaya yadda waya ta kare azumi. Amma waya na kare azumi? To amma mallam, bismillah. Ɗayan mai tambaya guda da ya magana, an yi ƙari bayani tun ɗazu, ƙila hankali ne bai nan, inda yake cewa wai hoto haramun ne, an ƙare ga matsala tun ɗazu.
Nam, alhamdulillah. Tambayar da aka yi game da cewa shin waya tana kare azumi, so a gaskiya a cikin Alkur'ani ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani abu makamancin wani, sai dai wayar tana iya lalata da azumi ga baki ɗaya, saboda abubuwan da ke bata azumi a shari'ar musulunci malamai sun riga da sun bayyana da su. Akwai su cikin hadisan manzon Allah sallallahu, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. So da yawa zaka samu mai azumi bai da komai a cikin azumin nashi in bancin yunwa. Me yasa? Saboda shi ma na hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mai azumi shine wanda bakin shi yayi azumi, wato da gaɓoɓin shi baki ɗaya. Ba zai kasance kaɗai a ce cikin naka ko bakinka shine kaɗai wanda baya ci ba ko sha. Su ma gaban naka kada ka dubi haramun, kada ka aikata haramun. So waɗannan haramukan da kake aikatawa, laifukan suke rage maka ladar azuminka. So kenan ganan zai iya bayuwa da a ce haƙiƙa ne azumin ya ɓaci dan ka kalli fina-finai, ka saurari waƙoƙi cikin wayar. So amma dai kowane hali ne yana iya rage maka ladar azumi, ya kai da ka tashi baka da komai a cikinta. Kaga sai zama cikin waɗanda Allah yake faɗi a suratul Furqan, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Bayan mun gabaci aikin da suka aikata, kowane irin aiki, sai muka sanya shi ƙura abun buɗarsuwa. Saboda mi? Wancan laifin da aka aikata. So kenan ta wannan fuskar lallai azuminka idan kana azumi ko idan kika yi azumi kika dinga sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, kina iya tashi baki ladar azumi ga baki ɗayan shi. Wannan kenan a taƙaice, duk da akwai abin ga cikin shi. Sai kuma na ƙarshe da aka yi bayani kan hoto, ai an riga da an faɗi kamar yadda malam ya faɗi, hoto haramun ne. Sannan wannan ba hankalci aka faɗe shi ba, mun ji kaɗan daga cikin hujjoji. Na ce irin wannan karatun da ke buƙatar bayani sosai, kowace wani gaba a bashi hujjar shi cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da fahimtocin malamai a cikin shi. Amma lallai tabbas abin da ya fi ita matsala ta hoto abu ne da ke da alaƙa da tsoron Allah kawai, shi kenan. Lallai gwargwaron tsoron Allahnka za ka iya nisanta, za ka iya nisanta a cikin rayuwa. Amma in dan za ka bi son zuciyarka ba za ka taɓa dainawa ba a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Wannan kenan ko shi kaɗai.
Masha Allah, barakallah, karamakallah, muna godiya. Ai insha Allah. Sai da malama, ko akwai wani abu?
Yana ganin cewa kamar an rufe kowace ƙofa. To kamar yadda muka sani dai, akwai ra'ayoyin malamai daban-daban game da abin da aka nuhi da sura hoto ɗin. Wasu malamai suna ganin cewa hoto za a koma ga wancan ko kuma wanga ma da aka yayi yanzu ga zamani, a hishe ka tsaf da girmanka da komi surarka. To irin waɗannan, ko kuma akwai waɗanda ma sassaƙawa za a yi a hidda kai ga kanan kamar kai ne ga hili kuma da girma da komi. To shi wannan mutlaƙan malamai sun tafi akan cewa haramun ne. Amma game da kyamara da za a amfani ta ɗauko wani wuri kamar inuwa kace za ta ɗaukowa.
Kila a yi passport ko kuma a yi wani hoto makamancin haka. To shi wannan mi a hukuncin shi? To shi wannan akwai ra'ayoyin malamai daban-daban. Wasu na ganin mutlaƙan dai matuƙar hoto ne babu rangwame gare shi, kuma suna da hujjar da sun ka dogara gare ta kamar yadda malam ya zo mana da hadisai. Wasu kuma malamai sun rangwanta, suna ganin cewa in dai a sa kyamara ne a ɗauko hotonka, kuma hoton kamar inuwa ce taka an ka ɗauka, to wannan shi yana da rangwame. Amma ala ayyi halin, duk hoton da za kai ka yi posting wanda zai jawo wani abu, musamman kila motsa sha'awa. Yanzu ga masifar da ake ciki, wai mace wanda ya biɗe ta aure ko kuma wani ma shashasha, duk ta tashi ta motsa sai ta yi hoto ta tura mai. Wata wai duk da uniform tassa, wai sai ta yi hoto, gani zani makaranta na yi maka. To kin ga wannan mutlaƙan shari'a ba ta yadda da wannan ba. Duk yana cikin musibar da an ka jarrabi matasa da ita wanga lokaci. Shi kuma zai yi hoto ko kuma a zauna ana video call. In za a video call sai ta yi kwalliya, ta yi kaza, ta yi kaza, ya ka gani? Shi kuma yana abun ga. Tun da wahayin shedan ne sai ka ga nan wurin an daɗe ana yi. Amma ko da biɗatta aure ya yi, in Allah ya so irin waɗanda na yi wannan ta ka jiya bayan wata 3 ni auren yake ciki. Tun da wata 3 za a fara zama hankuri da juna. To shin wanda duk ki gwada ma komi naki kullun yana ganin hotonki, to menene ya rage? Kullun yana jin muryarki. Wallahi matasa musamman mata, da kin san hikimar da a cikin aure ya inganci. Amma yanzu ga yana in ka dibi mu 'yan shekara 30 da aure, ga muna har yau da mu da mazajen mu, in ka gamu kamar shekaran jiya an ka ɗaura aure. Lahiya lau za albarka, saboda mi ba mu yi wannan tambaɗar ba. Amma yanzu duk an gama soyayya, yanzu an ka iya soyayya, yanzu an ka iya mi, yanzu an ka iya mi. Wallahi duk wadda an ka yi shekara ta haihu ba a fara samun matsala ba, ita ta yi arziki. In Allah so tun kahin a haihu aka fara samun matsala, an fara gajiya da juna. To kullun ya ji muryarki, kullun shekara nawa duk yana jin muryarki, menene an ka kawo mai? Saboda haka tsoron Allah da tanadin da shari'a ta muna wallahi ba ƙaramar daraja ba ce, musamman ga ɗiya mata. Ko namiji ya samu kai ne tsoron Allah yana ganin alheri da yawa da ribar rayuwa, to bare ɗiya mace. Allah ka datar da mu. Don haka waɗannan posting da aka yi haka kawai ki yi posting hoto, to wannan bai halatta ba. Amma dai in ga lalura, kila an gama an yi graduation, an yi hotuna na tarihi, kin gwada ma 'yan uwanki da sauransu, ko kuma an yi walimar sauka, ga hotunan da an kai wurin nan, waɗanga duk tarihi ne. Amma haka kawai yanzu hodon musiba, kamar yadda Malam ya ce, duk yana sababbar da al'ai kandun baka. Da an yi in ɗakin haihuwa da ya motsa yayi kaza, kin yi posting. In mijinki yayi kaza, kin yi posting. In kaza, komi wai sai an yi posting. To me yasa bakin duniya da bai kan muna mu dawo mu ta wahala? Shi yasa babu masu cin riba yanzu kamar masu magani. Allah ka sanya mana tsoro ne, ka ba mu ikon yin abin da ya dace.
Mun gode ƙwarai malama bisa ga wannan ƙarin bayani. Saboda haka a taƙaice jama'a kowa ya ji abubuwan da malamai suka tattauna. Saboda haka da fatan za a yi ƙoƙari a kiyaye. Da yawa kamar yadda Mallam Rufa'i ya gabatar, gaskiyar magana muna da ƙalubale ƙwarai da gaske wurin matsalar nan ta hotuna. Za a ga cewa yanzu kai ko kana shissa, wato sai mun ko magana, wato sai mun yawaita istighfari dai sosai, saboda wayarka ko kana so ko baka so sai an kaɗo ma hoton banza. Sannan su ƴan mata su ma the same haka. Wai ke mace kike ganin sha ƴar uwarki mace wai ta yi hoto, ta saki cibiyarta, ta saki kanta, ta saki gabanta, ta saki duwawunta, ko ita kike kallo ita ka baki sha, to maganin mi? Me a shawar da za ta baki? In ma wannan ne maza ya kamata su ga wannan shawar. To ko su ma la'anallahu nazira wal manzur ilayhi. Allah ya ɗebe albarka, ya la'anci wanda ya saki al'aura ta an ka kalla da wanda ya kalla. Wanda ya saki macen da ta sawo tuwahi matsatsu, ta mace ta saki jikinta, Me siffar ta da manzo Allah ya ce tana daga cikin siffofi 'yan wuta waɗanda manzo Allah bai gani ba? Matan da suka sa tuwahi amma kamar ba su sa tuwahi ba, zintin suke hutaye ne. To ire-iren su ga sunan, shi sa wasu ku suka kwaikwayo in za a buki ke ma ke hito zindir, wai buki akai, ke sa tuwahi wai amma baki sa tuwahi ba ne, a shari'a baki sa ba, Allah ya ɗebe miki albarka. To me fa'idar wannan? Saboda haka yana da kyau mu kiyaye akan waɗanga abubuwa. Wallahi ba abin shawa ba ne. Al'adar mu wadda mun ka sani ita ce al'ada, ɗabi'ar mu da mun ka gada ga uwaye mu ita ce ɗabi'a. Duk wani abu wanda za mu yi kwaikwayo ne kuma bai da albarka gare mu. So ka da fatan za mu kula, maza musamman matasa, kamar da na ambata, bayan lido da mi akwai haccaca ana yi yanzu kuma ta yi yawa, ko cikin ƙunniyar garin ga ta yawa. Naija mai aka ce mata, kaga yaro da waya caca ɗaya ana yi. So wallahi mu yi hattara, mu yi hattara kada wagga wayar ta kai mu ga halaka. Mu karanta Alƙur'ani, mu yi binciken hadisai. Yanzu tsakaninku da Allah, mutum nawa ya sabke Alƙur'ani da waya tai? Mutum nawa ne? Kana karanta Alƙur'ani ga wayarka haka sabke, mutum nawa? Always ba mu komi sai chatting, sai kalle-kallen hotuna na ɗebe albarka. So wannan bai kamata ba. Allah maɗaukakin sarki shi muna afuwa. Muna tare da wakilan makarantun ne guda biyu, Government Girls Day Secondary School Sifa da kuma Government Day Secondary School Sifawa, ɓangaren maza da mata, wanda yake sun halarci wannan zaman domin su ma su amfana da sanya albarka a ciki. Akwai mataimakin principal da muke tare da shi a nan, ban sani ba a Government Day Secondary School Sifa ko da zai ce wani abu. Babu ko? Government Girls, na san Malama Hindatu da tawagasu sun zo, su ma babu. Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan zan kira Amira ta yi muna karatu na ruhe wannan zaman. Amira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم.
Amira, Allah ya saka da alheri bisa wannan karatu da kika gabatar gare mu. Da wannan muka zo ƙarshen wannan muhadara tamu ta yau. Muna fatan duk wanda Ya ba da tashi gudunmawa ta kowane ɓangare, Allah ya saka da alkhairi. Malam da ya zo tare da tawagatai, shi ma muna ƙara godiya bisa ga wannan dama da ya karɓa tamu, kuma ya ba da lokaci har ya halarci wannan zaman, kuma ya ba mu gudunmawa mai ɗimbin amfani gare mu. Su Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙo yadda kuka taho lafiya, Allah ya maishe ku lafiya, Allah ya sanya mu rayuwa mu albarka, Allah ya sa wannan da'awar ta ɗore, kuma Allah shi yadda shi karɓa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.